Wannan su ne ƙabilar Himba, ƙabilar da tafi kowace ƙabila a Afirka abin mamaki. Ita ce ƙabilar da idan kuka yi baƙi maza, babbar karramawa da za ku musu shine fa ku fito musu da matan ku su yi rawa a gaban su zaɓo da za su kwana da ita. Idan har baka ba baƙonka matarka ya kwana da ita ba, baka kyauta masa ba. Sannan bugu da ƙari, a matsayinki na mar'atu saliha, mace ta gari, idan kina so ki faranta mijinki rai, zaki shiga cikin ƙawayenki ne ki tsaro masa wata guda ɗaya ki kawo masa ita ya kwanta da ita. A wannan ƙabila, ƙabilar Himba, ba a shawartar mata idan za a musu aure. Daga ta fara ganin al'ada za a kulle ta a ɗaki na wajen wata 6 ana mata wanka. Kuma a wannan ƙabila wanka guda uku suke baki ɗaya a rayuwarsu. Idan aka haifi jariri, idan za a yi wa amarya aure, sai kuma idan mutuwa ta zo. Wata 6 kafin aurenki za a kulle ki a dinga shafa miki fentin nan kullum har sai kin koɗe. Nan da kuke gani amarya ce wacce bikin ta taso fa ake aikin shafa mata wannan fentin. Wani abin mamaki da wannan al'adar fa shine ana haifar yarinya ake ɗaura mata ƙarfe a ƙafarta wanda ba a cire mata shi ba sai ranar aurenta. Kuma ranar auren nasu ana cire musu ƙarfen daga ƙafarsu ne a mai da su a wuyansu, wanda ba in aka sa musu a wuyan nasu ba a taɓa cire musu ba har sai ranar da mijinsu ya rasu. Wannan yaron da kuke gani ana shirin a cire wa mahaifiyarsa ya ci kashe ta za a yi, ana cire mata ƙarfen nan biyo bayan da mijinta ya rasu, yana ta kuka kada a kashe masa mahaifiya. Na san za ku ce duk wannan azabar matan kaɗai ake wa, me ake wa mazan su kuma? Na farko, saurayi in dai bai taɓa aure ba a ƙabilar Himba yana yawo da wannan filasta akan shi ne mai kama da maciji, kada, dodon koɗi, ko me za ku iya kiran shi kuka dama. Daga da aka shafa fati aka ɗaura masa aure kuma zai nemi wannan hula ya rufe gashin shi, shi fa girma ya kama shi. Kuma ba wai manya ne kaɗai ake wannan filasta ba, gani wannan yaro ne an manna masa abinsa. Ana bambance 'yan mata da matan aure a ƙabilar Himba ta hanyar kalar gashi. Idan ga mace da wannan dankara dankaran fentin ko filasta akan ta fa, to budurwa ce. Idan kuma ga mace ba ta da shi fa, to a matar aure ce. Ƙabilar Himba suna nan a Tanzania da kuma wani ɓangaren na Namibia. Da haka idan kana so ka tabbatar da abubuwan da na faɗa maka kuma kana neman wani ƙarin bayani game da ƙabilar Himba, ka tafi browser ta zama abokiyarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ni ne Alhaji Abisu ɗinku na gargajiya.